Wa sallallahu ala nabiyil karim. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Jama'a jihar Kano, yan uwa musulmi, barkamu da sallah. Allah ya maimaita mana, Allah ya karɓi ibadunmu. A yau Laraba 11 ga watan Zulhaj, hijirar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi sallama na da shekara 1426, daidai da 11 ga watan Janairu shekara ta 2006. Kuma a ci gaba da kawo muku bukukuwan sallah a yau da yamman nan ga mu a fada mai martaba sarkin Kano Alhaji Ado Bayero, inda in Allah ya yarda da yardarsa za mu kawo muku irin abubuwan da Allah ya ba mu iko mu kawo muku a cikin wannan shiri namu a ci gaba da bukukuwan sallah babba a ƙasar Kano. To kamar yadda ake gani, hakimai da dagatai da 'yan majalisar sarki da sauran mahaya dawaki sun ci ado tare da dawakinsu, kuma sun fara isowa wannan fili. To shi kansa mai girma gwamnan jihar Kano Malam Ibrahim Shekarau da wasu 'yan majalisar zartarwa na jihar Kano da sauran masu faɗa a ji a ciki da wajen jihar Kano, ciki har da tsohon gwamnan jihar Kano na soja a Brigadier Wanaya, ya zo Kano don taya al'ummar musulmi bukukuwan sallah. Idan Allah ya yarda, idan kuna tare da mu, lokaci zuwa lokaci za mu kawo muku abubuwan da suke faruwa a wannan wuri. To bisa al'ada shi hawan daushe a ƙasar Kano, mai martaba sarki na shirya shi a ranar 1 ga watan, ranar 1 ga sallah. Yau an yi sallah, kashe gari ake hawan daushe da yamma, inda sarki ke fitowa ta ƙofar fatalwa, ƙofar Kwaru, daura da masallacin Juma'a cikin birni, shi da sauran 'yan majalisarsa da hakimai da sauran mahaya dawaki ke cin ado su fito, inda za a fara daga gidan Shatima, a biyo sabon titi na Mandawari, a karya kwana, sai a nufi Galadanci, ta kwana Diso, a shigo ta Gudindi, sai a iso shi wannan fili na Ƙofar Kudu, inda nan mai martaba sarki tar da mai girma gwamnan jihar Kano tare da sauran kusoshin gwamnati da sauran baki da gayyata daga ciki wajen Najeriya domin zuwa su taya mu murna barka da sallah. To kamar da aka sani shi cewa shi hawan daushe ba a yin wasu jawabai kamar yadda sarki aje ya karanta jawabinsa na barka da sallah ko liman ya yi huɗuba a filin idi. Illa dai kamar yadda yake bisa al'ada, kowane hakimi tare da ayarinsa sun zo dab da rumfa da mai girma gwamnan jihar Kano ke zaune da sauran baki, za su yi gaisuwa, gwamna ya amsa, sannan su shige har zuwa isowar mai martaba sarkin Kano Alhaji Ado Bayero. To bayan ya iso, zai tsaya dab da bakin ƙofar Kudu. Wannan mai martaba mai girma Talban Kano kenan, Alhaji Dr. Garba Idi Inuwa, ke shige tare da jama'arsa. To sarki zai karɓi gaisuwa daga, to kamar da ake gani, ga mai girma gwamnan jihar Kano namu Malam Ibrahim Shekarau tare da Brigadier mai ritaya Onaya, babban mai shari'a na jihar Kano Alhaji Sanusi Ciroma Yusuf, alƙalin alƙali na jihar Kano Alhaji Ɗahir Rabi'u, su ne na a zaune a cikin rumfan manyan baƙi ke kallon hakimai da sauran mahaya dawaki ke shigewa ta wannan wuri. To wannan Alhaji Musa Musa kenan daga cikin 'yan siyasar Najeriya. A shi ma Allah ya ba shi ikon zuwa wannan wuri domin taya Kanawa da sauran mutanen jihar Kano murnar barka da sallah. To wannan kwamishinan da kasuwan ciniki Alhaji Ahmed Ibrahim, sai shugaban ma'aikata Alhaji Rabi Zakariya suke zaune. Daga nan sai alƙalin alƙalai a Ɗahir Rabi'u, sai babban mai shari'a ga yanan da dara a kansa, sai Onaya, sai mai girma gwamnan jihar Kano Malam Ibrahim Shekarau Gashi yana karɓar gaisuwa daga mahayar dawaki. Akwai walin Kano Alhaji Bashir Mashe Bashir Wali yana kusa da gwamna, mai yiwuwa don a taimaka wajen yi wa mai girma gwamna jawabi akan masu gewa akan dawakinsu. Kuma alhamdulillahi, abu da ya fara burge ni isowa ta wannan wuri, an ɗauki matakai na tsaro tun daga waje. Ƙofar nan ba a shiga su dalili ko dai na aiki ko na gayyata. Da haka wurin an tsaftace shi, an sa wasu katakwaye an kewaye filin ta yadda da wuya mutum ya tsallako cikin wannan fili ba tare da jami'an tsaro sun mai da shi ba. To nan da 'yan kallo ne a cikin rumfan manyan baƙi. Brigadier Onaya kenan tare da mai girma gwamnan jihar Kano Malam Ibrahim Shekarau. To jama'a, kada a manta, wannan shiri yana zuwa muku ne daga gidan talabijin na NTA Kano a cikin jerin shirye-shiryenmu na barka da sallah. Muna fata an yi sallah lafiya kuma ana ci gaba da hukumar sallah lafiya. Dan adalan Kano Alhaji Isaku Umar Tofa kenan take shige da jama'arsa. To a cikin masu taya murna akwai Turawa da baƙaƙen fata daga ciki da wajen Najeriya waɗanda sukan zo Kano domin kallon bukukuwan sallah har ma su ɗauki hotuna don kaiwa ƙasashensu. To har yanzu dai hakimai suna ci gaba da wucewa akan dawakinsu.
Lawyer in his own right. Alhaji Aliyu Ibrahim Matawallen Kano. Babaya,
Har yanzu dai muna nan fada mai martaba sarkin Kano Alhaji Ado Bayero a ɓangaren Ƙofar Kudu, inda ake ci gaba da bukukuwan sallah babba a hawan daushe, wanda kamar yadda aka saba mai martaba sarkin Kano Alhaji Ado Bayero kan fito ta Ƙofar Kwaro, ya biyo ta Mandawari, ta Galadanci, Kwanar Diso, ta Gudun sannan iso wannan fili. Kuma hakimai na ci gaba da isowa wannan wuri kafin isowa mai martaba sarkin Kano Alhaji Ado Bayero. To ga gonan Kano nan, hakim Makoda na shigewa tare da jama'arsa. Alhaji Haladu Galadima kenan, gonan Kano, hakim Makoda. Kowa ya kalli filin nan ya san an ɗauki matakai na tsaro, ba hayaniyar mutane, ba ƙetarwa cikin wannan fili sai da izini. Wannan an ɗauki matakai, kuma mai martaba sarki zai murna da wannan bin biyayya da biyayya da mutane suka yi na kiyaye umarni da aka ba su tsaya inda ya kamata tsaya ba tare sun matsa juna ba. To zan iya tunawa a huɗuba da limamin Kano ko limamin masallacin Juma'a na waje a Sheikh na Muhammad Nasir Muhammad ya yi jiya, ya taɓo maganganu daban-daban kamar inda magana kan muhimmancin ita kanta layya da magana da aka yi akan alhazanmu da Allah ya ba su ikon zuwa aikin hajji bana a ƙasar Saudi Arabia, da muhimmancin buƙatar biyayya ga shugabanni da dokokin ƙasa. Sai tuna min da jawabin barka da sallah da mai martaba sarkin Kano Alhaji Ado Bayero ya karanta. Ga mai girma gwamna nan yana ɗaga hannu yana karɓar gaisuwa daga hakimai masu shigewa.
Kusa da shi daga ɓangaren hannun dama Wadan Kano ne, Mahe Bashir Wali. To ga 'yan wasa nan na nuna irin baiwa da Allah ya ba su a matsayinsu na 'yan rakiyar hakiminsu. Mai girma gwamnan jihar Kano Malam Ibrahim Shekarau tare da Brigadier Oneya na kallon hakimai suna shigewa wannan wuri a ci gaba da hawan daushe na sallah babba a nan Kano. Muna fata ana jin daɗin kallon wannan shiri wanda gidan talabijin na NTA Kano shirya muku a matsayin goronku na barka da sallah.
Dauran Kano, Alhaji Muhammad Muhammad Maharaj, Dauran Kano, District Head of Rogo. To, Dauran Kano kenan, hakimin Rogo yake gaisuwa ga mai girma gwamna. A bayan Dauran Kano kuma, banga za mu ga
Ga sarkin Rano, hakimin Rano Autan Bawo na shigewa tare da jama'arsa. Kuma a cikin jawabin barka da sallah da mai martaba sarkin Kano Alhaji Ado Bayero ya karanta, ya magana akan muhimmancin jama'a su ba da haɗin kansu ga jami'an aikin ƙidayar jama'a lokacin da Allah ya kai mu lokacin. Ya ce wannan aiki na da muhimmancin gaske a rayuwar 'yan Najeriya, domin sanin yawan al'umma ne zai taimaka wa gwamnatoci su tsara ayyukansu na raya ƙasa don amfanin al'ummominsu. Da aka yi lallai akwai buƙatar mutane su girmama wannan aiki, su goyi bayansa, su yadda a yi da su don amfanin kansu da 'ya'yansu da sauran al'ummar ƙasa. Sannan mai martaba sarki ya yi wa alhazanmu waɗanda Allah ya ba su ikon zuwa aikin hajji addu'a Allah ya dawo da su gida lafiya. Shi ma mai girma gwamnan jihar Kano Malam Ibrahim Shekarau ya ba da irin nasa saƙon na barka da sallah, inda har yi wa mutan Kano matashiya cewa tuni ya miƙa wa majalisar dokoki ta jihar Kano daftarin kasafin kuɗaɗen da gwamnati za ta kashe a shekarar da muke ciki, da tanadi da aka yi mai yawa don jin daɗin mutanen jihar Kano, musamman ɓangaren kiwon lafiya da hanyoyin mota, ilimi, ruwan sha da sauransu. Da aka yi fatan samun goyon baya da fahimtar juna daga jama'ar jihar Kano akan buƙatar ci gaba da bai gwamnatin su haɗin kai don Allah ya bashi iko tare da abokan tafiyarsa a aiwatar da wannan kasafin kuɗi. Kuma zan iya tunawa a ranar da mai girma gwamna gabatar da wannan kasafi, a shi kansa kakakin majalisa wanda a yanzu yana ƙasar Saudi Arabia ya tafi aikin hajji, a yi alkawarin cewar majalisa za ta yi hanzarin duba wannan kasafi ta kuma amince da shi don a samu damar yi wa mutanen jihar Kano aiki da wannan kasafi. Muna fata shi ma kakakin majalisar dokokin jihar Kano Alhaji Balaraba Sa'idu Gani da mataimakinsa da sauran waɗanda suka tafi aikin hajjin bana, ciki har da jagoran alhazan jihar Kano, mataimakin gwamnan jihar Kano, Injiniya Magaji Abdullahi, Allah zai dawo da su lafiya, su tar da gida lafiya, kuma ibadunsu Allah ya karɓa. Mu ma namu da muka yi a nan Kano na sallar Idi da kuma layya da muka yi, Allah ya amsa. Wato wani abin sha'awa game da hawan daushe, tun da misalin ƙarfe 3:30, wato kowane kusurwa ka duba daga yankin ƙwaryar Kano, za ga jama'a ko a ƙasa ko a dawaki suna tahowa domin isowa wannan wuri na filin Ƙofar Kudu don kallon bikin hawan daushe da ta mai martaba sarki murnar barka da sallah. Kuma ɗaya daga cikin hikimomin shirya shi biki na hawan daushe shine mai martaba sarki zai samu damar Gaisawa da talakawansa a hanyoyin da zai bi, waɗanda ko dai Allah bai ba su ikon zuwa idi ba, ko sun je idin Allah bai ba su ikon ganinsa ba. Kuma gashi Allah ya wa mai martaba sarki wata dabara ta shugabanci, ina son addu'a. Duk in hanyar da yake bi yayin hawan sallah, in ya je in ana ma addu'a wurin sai ya ja burki, ko an tsaya ko ba tsaya ba, to an san abin da mai martaba yake buƙata a yi masa addu'a, wadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake mata kirari cewar addu'a makamin mumini. Ba maki da ake zaune lafiya a Kano, tunda Allah ya ba mu shugaba mai ƙauna a zauna lafiya da riko da addinin Allah da taimaka a raya wannan addini. Da aka sai masa addu'a, Allah ya ƙara masa jagora, ya ƙara masa lafiya da zaman lafiya, ya raya bayansa, domin mu ci gaba da cin more irin hikima da Allah ya bai ta shugabanci. Yanzu yana cikin shekara ta 43 kenan yana mulki. Dan zan iya tunawa a nan martaba sarki, sarkin Kano, shekara ta 1963, yau muna shekara 2006, shekara wajen 40 kenan da uku. Allah ya ƙara sarki lafiya, ya masa jagora a tafi da mulkin jama'a na ƙasar Kano, da kuma gudunmuwarsa da yake baya wajen raya addinin Musulunci. Wannan a fili yake, da wuya a yi wata ɗaya ko wata 2 a Kano ba a ji ko game martaba sarki ko da ya je ziyara ta aikin buɗe masallaci ko kuma taro na sauka karatun ɗalibai da suka sauke Alƙur'ani ko a makarantun Islamiyya. An aka duba tarihi, ilimi musamman na addinin Musulunci a ƙasar Kano ya samu ci gaba kaɗan ba a iya waɗannan shekaru. Da haka sai mu ƙara gode wa Allah da Allah ya ba sarki kishin addinin Musulunci da son ya taimaka wa wannan addini da su kansu musulmi. To masu kallon mu, har yanzu fa muna nan filin Ƙofar Kudu da ke fadar mai martaba sarkin Kano Alhaji Ado Bayero, inda muke kawo muku bukukuwan hawan sallah da aka yi jiya a nan kan da sassa daban-daban na ƙasar da kuma duniya, wato sallar layya. Yan uwan musulmi kuma da Allah ya ba su ikon zuwa aikin haji sun yi hawan Arfa ne a ranar Litinin, a yau kuwa Laraba suna jifa ne a can Muna. Allah ya da su lafiya, mu kuma da Allah ya je mu ba mu je ba a bana ba, Allah ya sa mu je a baɗi. Har yanzu dai hakimai na masarautar Kano na ci gaba da shigewa ta wannan wuri. To ga kwamishinan gona can Alhaji Ibrahim Garba na cikin ayar da suka rako mai girma gwamnan jihar Kano Malam Ibrahim Shekarau wannan wuri, sai kwamishinan shari'a Alhaji Ali Umar a kusa da kwamishinan na aikin gona. To ga su nan dai a jere, ga shugaban ƙaramin hukumar birnin Kano da kewaye can Alhaji Salisu Maje Gwangwazo, kwamishinan shari'a Alhaji Sanusi Ciroma Yusuf, alƙalin alƙalai Ɗahir Rabi'u, a duk suna cikin ayari da suka rako mai martaba sarki. To ga Durban Kano nan Alhaji Muhammad Hassan Koguna. Durban Kano Alhaji Muhammad Hassan Koguna, ƙaramin jakada ƙasar Turkiya a nan Kano, shi ma da nasa jama'ar sun ci ado, ga sunan suna shigewa. Alhaji Muhammad Hassan Koguna kenan, Durban Kano, ke shigewa da jama'arsa a ci gaba da bukukuwan hawan daushe a nan Kano. Masu kallon wannan shiri na zuwa muku na gidan talabijin na NTA Kano a matsayin goron barka sallah. To ga nan ana yi wa Durban Kano tafi so da irin ado da shi da sauran mahaya dawaki da dawakana suka ci ado don burgewa, kuma haka ana musu tafi saboda adon da suka ya ba da sha'awa. Durban Kano Alhaji Muhammad Hassan Koguna kenan ke shigewa da jama'arsa.
Yara da gani ba tambaya ka san
Ga wanda bai fahimci hawan nan ba sai ɗauka kaman hakiman kewaye suke. Duk wanda ya shige ya shige kenan, baya dawowa. Don a Kano ana da hakimai akalla sun doshi 70. Mun san dai muna da ƙananan hukumomi guda 44 a Kano, kuma kowace ƙaramar hukuma tana da hakimi ɗaya. Akwai hakimai waɗanda ba su da ƙasa, suna nan kamar shi Durban Kano, irin su Talban Kano, irin su Wambai, Galadima, Wali, duk ba su da ƙasa kuma hakimai ne, wasu ma 'yan majalisar sarki ne a cikinsu. To, saboda haka kowane hakimi.
Your Excellencies, esteemed and distinguished dignitaries, you may wish to note that this traditional Hawan Daushe, as it is, started in the Kano Emirate as far back as over 500 years ago. It was introduced by Sarkin Kano Muhammadu Rumfa over 500 years ago. Just for the record. Thank you. Suna babban yara. Shi wannan hawan daushe an fi shekara 500 ana yi. Bayan an fara lokacin Sarkin Kano Muhammadu Rumfa, wato a ƙarni na 1463. Shi kasan ya yi mulki ne a ƙarni na 1463 zuwa na 1499. To Muhammadu Rumfa shi a lokacinsa aka fara wannan hawan daushen. Ya kamata ka gaya masu sauraro.
To, jama'a, kun san kamar yadda babban yaya ya faɗa, Wannan hawa babu shakka ya samu asalin ne tun zamanin Sarkin Kano Rumfa.
Ni ne babban yayanka. Waye babban yayanka? Sai da kuka fita ba muka je Birnin Kudu. Ba ajin ku ɗaya da kuka ba?
To, babban ƙanina.
Yawwa.
Babban ƙanina.
Yawwa.
Na gode. Ni na san girma.
To, na
Bisa dukkan alamu dai,
Babban ƙanina ya gaya muku.
Mai martaba Sarkin Kano Alhaji Ado Bayero tare da sauran mahaya dawaki suka rako shi sun kusa isowa wannan wuri. Don na fara hangen rawuna masu kunne biyu, alamun 'ya'yan sarki sun fara isowa wannan, wanda daga su dama sai ayarin mai martaba Sarkin Kano Alhaji Ado Bayero. Ga su nan suna ta shigewa ɗaya bayan ɗaya tare da jama'arsu.
Part of the Emir's advance party has started making its way here.
Babu shakka waɗannan da kuke gani yanzu 'yan tawagar sarki ne ko kuma 'ya'yan sarki ne, domin da ganin sa an san dama mai martaba ya kusan isowa wannan guri kenan.
Next is the Waziri's party. Your Excellencies, distinguished guests, Wazirin Kano is the traditional Prime Minister. He's next in rank to the Emir. Wazirin Kano convoy is now approaching. I think the Islamic scholar is also being represented by the Waziri.
To, wannan tawaga da ake gani mai gaisuwar mu, tawagar wakilin Wazirin Kano ce. Wannan tawagar wakilin Wazirin Kano ce ta zo wucewa. Malamai dangin annabawa. Ga wakilin waziri nan yana gaisuwa ga mai girma gwamna.
The traditional Hawan Daushe going on at the palace of His Highness the Emir of Kano, Alhaji Ado Bayero, the 13th Fulani Emir of Kano.
To yanzu mai isowa babban ɗan majalisar mai martaba sarkin Kano ne, Wamban Kano Alhaji Abbas Sanusi, shi ne zai iso wannan guri yanzu. Babban ɗan majalisar sarki Alhaji Abbas Sanusi.
Next is the Wamban Kano, Alhaji Abbas Sanusi, the senior councillor in the Emirate Council. Wamban Kano, Alhaji Abbas Sanusi now approaching.
Kamar yadda na gaya muku kuma
Well dressed, well dressed, all parts of the world
Laraba 11 ga watan Zulhaj, hijirar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama na shekara 1426, daidai da 11 ga watan Janairu shekara ta 2006. Daga nan gidan talabijin na NTA Kano muke kawo muku wannan shiri na hawan daushe a matsayin goron NTA Kano na barka da sallah ga jama'a jihar Kano da sauran mazauna a Kano, musamman musulmi da suka yi sallah babba a jiya. Kuma Kano kenan ke shigewa kuma ya gaisuwa ga mai girma gwamnan jihar Kano Malam Ibrahim Shekarau a hawan daushe. Mai girma gwamnan jihar Kano Malam Ibrahim Shekarau kenan da bakonsa Brigadier Oneya, tsohon gwamnan jihar Kano na soja, ya zo Kano domin yi taya mu murnar barka da sallah. Sai walan Kano Alhaji Mahe Bashir Wali a kusa da gwamna da ke masa bayani akan hakimai masu shiga a wannan wuri. Ga gwamna ne amsa gaisuwa daga Ciroman Kano Alhaji Lamido Sanusi Ado Bayero, hakimin Gwale. To bayan mai girma Ciroman Kano sai dan uwansa sarkin dawakin tsakar gida, hakimin Dala Alhaji Aminu Ado Bayero. Ga nan ya sa baƙaƙen kaya masu ratsi da fari da launin fari, launin sama irin wannan adon aka yi masa. Hakimin Dala kenan Alhaji Aminu Ado Bayero, sarkin dawakin tsakar gida.
He studied mass communication at Bayero University, Kano.
A bayan sarkin dawakin sai kuma turakin Kano hakimin Tarauni.
Sai kuma turakin Kano hakimin Tarauni Alhaji Nasiru Ado Bayero, shi ma ke shigewa da nasa ayarin. Hakimin Tarauni turakin Kano Alhaji Nasiru Ado Bayero ke shigewa da jama'arsa. Alhaji Musa Musa kenan, ɗaya daga cikin dattawan 'yan siyasa na arewacin Najeriya, shi ma ya zo fada sarki domin taya mu murna barka da sallah. To haka dai hakiman suke ta shigewa ɗaya bayan ɗaya.
To yayin da hakimai suka gama shigewa ta wannan wuri, kowa tsaya a wurin da ya kamata ya tsaya. To ga Tafidan Kano nan, hakimin Kura, shi ma yana shigewa tare da jama'arsa. Tafidan Kano hakimin Kura, shi ma tare da jama'arsa suna shigewa. To bayan hakimai sun gama isowa, mai martaba sarki ya iso, zai tsaya dab da bakin ƙofar kudu, inda zai karɓi gaisuwa daga mahaya dawaki wadda ke ƙara jaddada biyayya tasu ga mai martaba sarkin Kano Alhaji Ado Bayero. To sai Ɗan Buram ɗin Kano hakimin Nasarawa Alhaji Salihu Bayero. Hakimin Nasarawa Ɗan Buram ɗin Kano ke tahowa tare da jama'arsa suna shigewa. Ga shi nan ya sa shuɗayen kaya. Ɗan Buram.
This is Alhaji Salihu Bayero, Ɗan Buram Kano, District Head of Nasarawa. He is also one of the Emir's younger brothers. Alhaji Salihu Bayero, Ɗan Buram, District Head of Nasarawa.
Sai Ɗan Isan Kano hakimin Sumaila.
Hakimin Nasarawa kenan, Ɗan Buram ɗin Kano Alhaji Salihu Bayero shi ne yake wucewa. Can kuma a bayansa sai Ɗan Isan Kano hakimin Sumaila. Ɗan Isan Kano hakimin Sumaila, Alhaji yake zuwa yanzu.
Alhaji Mijinyawa Muhammad.
Alhaji Mijinyawa Muhammad. Daidai ne babban ƙanina.
Kano Alhaji Mijinyawa Muhammad.
Hakimin Sumaila kenan, Ɗan Isan Kano Alhaji Mijinyawa Muhammad shi yake wucewa. A bayansa sai Ɗan Lawan ɗin Kano hakimin Kumbotso. Yanzu sa baya sai Ɗan Lawan ɗin Kano hakimin Kumbotso.
Alhaji Ahmed Ado Bayero, Ɗan Lawan of Kano and District Head of Kumbotso. Ɗan Lawan Kano, Alhaji Ahmadu Ado Bayero, District Head of Kumbotso. Now,
A bayansa kuma sai Ɗan Makoyan Kano hakimin Tsanyawa shi yake zuwa yanzu. Hakimin Kumbotso ne yanzu ke shigewa. A bayan hakimin Kumbotso kuma sai Ɗan Makoyan Kano hakimin Tsanyawa.
This is Ɗan Makoyan Kano, Alhaji Sarki Aminu, District Head of Tsanyawa. Ɗan Makoyan Kano, Alhaji Sarki Aminu, District Head of Tsanyawa.
Doki zai roƙe ka kaɗan matsa tukunna.
Amin Ɗan Makoyo.
Mai doki zai roƙe ka ka matsa ne?
A gaishe ka. Hakimin Tsanyawa Ɗan Makoyan Kano kenan.
Ka ɗan tashi daga bayan. Bayan ya kare.
Sai Ɗan Darman hakimin Kunci. Sai Ɗan Darman hakimin Kunci shi yake wucewa a Alhaji Bayero.
Mai doki zai roƙe ka ka matsa ba. Kai ba
General Oleya, sir, I keep disturbing you, but I am not disturbing you, sir. The people of Kano are proud to be having at the helm of their affairs a respected, responsible, responsive, and realistic governor in the person of Malam Ibrahim Shekarau. Your Excellency, we salute you and we cherish the attributes of your administration.
To a bayansa kuma sai ɗan Ruwakan Kano hakimin Warawa, Alhaji Lamido Sunusi. Ɗan Ruwakan Kano kenan, hakimin Warawa yake gaisuwa ga mai girma gwamna. Hakimin
District head of Warawa. He is also the son of the former emir.
A bayansa kuma akwai hakimin Bebeji.
Haka.
Yariman Kano hakimin Bebeji shi ke gaisuwa.
Yariman Kano Alhaji Ali Hashim, District head of Bebeji.
A bayansa kuma Sai ɗan Amar, hakimin Minjibir.
Aka taka.
Alhaji Sani Bayero.
Alhaji Sani Bayero.
Amma ina ga kamar wakilci yake.
Eh, ni ma ke kya ga tona wakili na
District head of Minjibir, Ɗan Amar Sani Bayero is represented.
Daga jin bindigar nan jama'a kowa ya san mai martaba shigowa wannan fili.
Amin, amin wakili.
Bayan sa sai wakilin Dokaji hakimin Gwarzo.
Your Excellency, distinguished ladies
A bayansa sai wakilin Ɗan Maliki hakimin Kano.
The Emir's convoy is fast approaching.
Ai daga jin bindiga ka san dai sarki babu shakka mai martaba ya kusan isowa wannan guri kenan.
That is an indication the Emir is fast approaching. The Emir of Kano, His Royal Highness Alhaji Ado Bayero, the Fulani Emir.
Daga masaukin Ƙaraye kuma yanzu da aka ci gaba da mai martaba sarki Sauran yamma. Sauran yamma ne ke ganin martaba Ƙaraye.
Sarkin Ƙaraye.
To waɗannan da kuke gani dukkanin su a cikin su mutum tawagar mai martaba sarki ce. Ga su nan sun fara zuwa, a bayan su kuma
To jama'a masu kallon mu da sauraron mu, salamu alaikum. Alhaji Sani, barka da shan ruwa, ko da yake ka tafi karyawa. A halin yanzu kamar da kuka gani ragowar hakimai sun wuce, to yanzu nan ƴan lifuda ne suke isowa wannan fili, wato alamar isowar kenan mai gari kuma shugaban jama'a, limamin jama'a, sarkin kowa da kowa, sarkin mai gata da mara gata, wato ubanmu, shugabanmu, mai martaba sarkin Kano, Dakta Alhaji Ado Bayero, shi ne ke dab da shigowa wannan waje. Nan 'yan lifuda ne wanda suke a gaba na mai martaba sarki suka shigo wannan fili. Kuma dama wannan a yayin da suka shigo wannan fili kowa sai ya ji a jikinsa. Dama ainihin lifuda mayaƙa ne na gaba na sarki wanda in waje ya cuɗe su ne za su je su gyara, wato Republican Guard kenan. A sama mai girma ne gwamna yake gaisuwa ga 'yan lifuda, tare da shi kuma ɗaya tsohon wato gwamna gashi nan yana tafi Oneya kenan. Abin ya ƙayatar da shi, shi ne dai abin da ka zo ka bari ka gani a Kano yanzu kuma shi ne har yanzu. Wannan hawan daushe shi ne wanda ake yin sa saboda shekara 500 da ta wuce tun lokacin wato sarki mai martaba Muhammadu Rumfa. Kuma dama a tarihi mun gaya muku wannan a yanzu dai gwamna ne ke jinjina ga 'yan lifuda. Wannan hawa an yi shi ne sanadiyar wani bawa na sarki Daushe wanda aka yi hawan sallah baya nan, saboda isarsa a fada da izo kuma aka yi hawa, shine ake kiransa da hawan daushe. Shine wannan hawa har yau ya wuce a halin yanzu ake yi. Wannan kuma 'yan bindiga ne suke isowa. Wannan kuma bindiga dama mun riga mun shaida muku ta iso Kano, ko an fara amfani da ita a Kano a lokacin sarki wato mai martaba sarkin Kano Alu Maje Lakwaja kenan, wanda akan ce Alu Mai Sango. Ita bindiga dama a sunanta a Hausa a wajen mu Sango. To wannan su ne suke shigowa, wato sarkin mai tafari kenan, sarkin 'yan bindiga, komanda na mai martaba sarki. Ga mace nan mai kamar maza ma, mai kamar maza a cikin 'yan bindiga, tana kaɗa kuge. To a halin yanzu 'yan lifuda ne suka yi dako suke isa shigo fili. Ga 'yan bindiga nan dai suna isowa, su ma a tsari sai sun zo sun zagaye wannan fili sun gaisuwa ga mai girma gwamna. To na fara gano lema, ga lema nan ta fara isowa wannan fili, ga alama kenan mai martaba sarki yana dab da shigowa wannan waje. Sai kuma yaran sarki 'yan ƙasa kamar wato 'yan baka kenan wanda muka gani ɗan kaɗan sun wuce. Sai kuma har yanzu ne mai martaba sarki ne yake ƙoƙarin shigowa wannan fili, na can bakin ƙofa da ya ƙaraso 'yan baka. 'Yan baka sun iso wannan waje, dama kun san shiri ne na yaƙi. Ga 'yan bindiga can mun gani, ga 'yan Republican Guard nan, wato 'yan lifuda sun wuce, ga kuma 'yan baka Suna isowa yanzu, sannan kuma sai mai martaba sarki. To ko bayan 'yan bakar ma akwai jere wato na zagage kafin isowa mai martaba sarki. Mai martaba sarki Kano kenan, Dakta Alhaji Ado Bayero. Wannan to bayan 'yan baka sun wuce, a bayan su kuma sai taguwa. Taguwar sarki ce ake janye da ita, ita ma tana da dokin zage wanda yake binta a baya. Allah ya taimaki mai martaba sarki. Wannan hawa, kamar da kuka sani, ina daga cikin wato na ƙaye na isa na wannan fada tamu mai albarka ta Kano. Jerin wato dogarai kenan da kuma zagage 'yan ƙasa, sannan kuma sai mai martaba sarki. A gefensa kuma akwai wato 'yan figini wanda ake tafiya, ana tafiya suna fifita, suna kaɗa ƙura, suna kuma kiran "Lafiya zaki", suna amsa gaisuwa idan an yi wa mai martaba sarki. Lafiya zaki. Martaba sarki na tafe, ga kuma sarkin lema nan yana tafe yana juyawa, a bayansa shi ma akwai mataimakansa na aiki. Mai martaba sarki kenan, Dakta Alhaji Ado Bayero, sarkin Kano na 13 kenan na mulkin Fulani. Ya samu wannan girma na wannan sarauta a cikin shekara ta 1963, 1963 kenan, har zuwa yau, yau shekara kimanin wato 43 kenan. Allah yana riƙe ya bashi wannan sarauta ta Kano kuma yana yin ta, alhamdulillahi. Kano ta ci gaba a lokacin mai martaba sarki, makarantu sun ƙaru, masallatai sun ƙaru, mahaddata Alƙur'ani sun ƙaru, arziki ya ƙaru, fada ta girmama, kuma hakimai sun ƙara yawa, dawaki sun ƙaru, garin Kano ya cika, an samu ruwan sha a shawararsa, an sami wato na'urori na lantarki, wato a hanyar wato wuta kenan, duk a shawararsa. Duk abubuwan da gwamnatin jihar Kano suka gabatar da wato shawarar wannan bawan Allah uba namu. Allah ya riƙa, Allah ya taimaka, Allah ya ƙara wa sarki lafiya. Mai martaba sarkin Kano kenan yake isowa wannan fili. A wato dama da hannunsa akwai ɗan rimi, akwai shamaki. Ɓangaren dama wato sunan Rima, ɓangaren hagu kuma Shamakawa, wato shamaki kenan da jama'arsa. Nan kuma ɗan rimi ne a can ɓari kuma da jama'a tasa. To ga mai martaba sarki nan yana isowa, ya sa farar riga, ya sa alkyabba, ya sa wato malafar dabo a ƙyalƙyali, ya hau baƙin doki, ana tafe da lema ana juyawa. Allah ya ƙara wa sarki lafiya, Allah ya ƙara wa sarki lafiya. Mai martaba sarki ya buɗe makarantu wanda ba za su ƙirgu ba a wannan gari namu. Ya buɗe wato masallatai wanda ba za su ƙirgu ba a wannan gari. An samu ƙarin masallatai na Idi, an samu ƙarin masallatai na Juma'a, an samu ƙarin makarantu wato na Alƙur'ani. Allah ya ja da ran sarki. Yana riƙe da wuƙa ta yanka ta wato sarkin musulmi kenan, Shehu Usman bin Fodiyo radiyallahu ta'ala anhu, wanda aka baiwa sarkin Fulani na farko na Kano, Sarki Suleimanu. Mai martaba sarki kenan yake isowa, ya yi gaisuwa wajen mai girma gwamna, yanzu kuma yana ƙoƙarin ya tsaya inda zai karɓi gaisuwar jahi. Nan mai girma gwamna ne da mai girma tsohon gwamna na jiha na soja Oneya. Sun riga sun yi gaisuwa ga mai martaba sarki kuma sun zauna. Yanzu bayan wannan zagaye da aka yi, sai kuma gaisuwar jahi wanda za a taho da dawaki a guje a ja birki a gaban mai martaba sarki. Wannan gaisuwa ta jahi ita ce wadda ake ce da ita, Bature yakan ce solidarity, mu kuma mukan ce mubaya'a, wato mun yadda, mun amince, mun baka ranmu da dukiyoyinmu, kai ne shugabanmu, kai ne ubanmu, kai ne mai janmu. Gwamna kenan Malam Ibrahim Shekarau, gwamnan jihar Kano na jam'iyyar ANPP, wanda ya tabbatar da shari'a, ya tabbatar da zakka, kwamitin zakka, ya tabbatar da wato tsari na adaidaita sahu wanda aka sa jama'ar Kano a bisa tsari na totar na gaskiya, wanda za su bi tsari na doka na shari'ar musulunci da tsari na zamantakewa.
Na abokan zamanmu na wannan dawakin zage kenan a ƙasa, ana ƙoƙarin gyara su. Mai martaba sarki kenan ya tsaya, wannan giwa kenan. An riga an shirya giwa wadda za ta yi kariya ko da dawaki sun zo, wani dokin ya kauce ba zai kai ga mai martaba sarki ba. Wannan fili ne ake gyarawa inda za a samu damar gaisuwar jahi. Mai girma gwamna, kamar yadda na shaida muku, ya yi kwamitin zakka, ya yi wato hukuma ta adaidaita sahu. Kwamitin zakka wanda wato gata mara gata kenan. Masu hali an nuna musu inda za su fitar da haƙƙin Allah, kuma marasa wato hali masu buƙata kenan an tabbatar da haƙƙinsu, an fara su jahi, an tabbatar da haƙƙinsu a wato baiwa da Ubangiji Allah ya yi wa bayi wanda ya ce su fitar a zakka ta masu hali kenan. An baiwa mata, an baiwa marayu, an baiwa miskinai, an baiwa fakirai. To yanzu an fara gaisuwar jahi. To kamar yadda na shaida muku kuma gashi abokin gabatarwar tamu Alhaji Sani Adamu ya ƙaraso. Wannan ana ƙara kawo wannan gaisuwa ta jahi, kuma ana bi ta hannun dama ne inda akan kauce inda mai martaba sarki yake. Alhaji Sani, barka da isowa.
Gaishe ka Malam Umaru. To masu kallon mu, kamar yadda abokin aiki na Umar Hamid ya gaya muku, tuni mai martaba sarkin Kano Alhaji Ado Bayero ya riga ya iso wannan wuri, kuma har ya fara karɓar gaisuwa ta jafi daga mahaya dawaki, wanda yana daga cikin muhimman abubuwan da ake yayin wannan hawa na hawan daushe. Kuma kamar yadda muka ta gaya muku, wannan shiri yana zuwa muku ne daga gidan talabijin na NTA Kano a matsayin goronmu na barka da sallah babba wadda aka yi ta a jiya Talata a nan Kano da wasu sassa daban-daban na Najeriya. To har yanzu dai hakimai ɗaya bayan ɗaya tare da sauran 'yan rakiyarsu na zuwa su yi gaisuwa, su yi jinjina domin jaddada biyayyarsu da ƙaunarsu ga mai martaba sarkin Kano Alhaji Ado Bayero. Shi hawan daushe ana yin sa ne 1 ga sallah da yamma, daga Ƙofar Ƙwaro sarki ke fitowa tare da sauran mahaya dawaki, a bi ta gidan Shatima, ta Mandawari, a shigo Galadanci, ta Kwanar Diso, ta Gudindi, sai a iso wannan fili na Ƙofar Kudu, inda tuni mai girma gwamnan jihar Kano da kwamishinoninsa da sauran 'yan majalisar sarki da 'yan masu zartarwa na jiha da baƙi da aka gayyata na ciki da wajen ƙasar nan suna zaune a wannan bene na Ƙofar Kudu don taya sarki murnar barka da sallah. Kuma alhamdulillahi, wannan biki tun da aka fara shi komai lafiya, an ɗauki matakai na tsaro, jama'a sun ba da haɗin kai, an kafa wasu katakwaye da nufin cewa kar a ga wani ya tsallaka bayan wannan katako. Wanda na gani a cikin fiya ga taron ma'aikata ne, ko dai 'yan jarida ko jami'an tsaro ko sauran ma'aikata na cikin fada. Wannan ya taimaka an sami nutsuwa a wurin ba tare da tsangwamar kowa ba. To yayin da mai martaba sarki ya gama karɓar gaisuwa ta jafi daga mahaya dawaki, zai kaɗa kan dokinsa ne ya koma cikin fada, sai Allah ya kai mu gobe Alhamis, wanda ake fata mai martaba sarki tare da sauran 'yan rakiyarsa za su je gidan gwamnatin jihar Kano don yi wa mai girma gwamnan jihar Kano gaisuwar barka da sallah. Kuma kamar yadda aka sani, a lokacin wannan hawa na Nasarawa, mai martaba sarki na yin jawabi na gaisuwar sallah ga mai girma gwamna, shi ma mai girma gwamna ya tashi ya ba da nasa jawabin, yana godiyarsa ga sarki da ya samu damar zuwa, shi da jama'arsa suka kai masa gaisuwar barka da sallah. Sannan ya ɗan ratse a shiga siyasa, a faɗi irin nasarori da aka samu a baya, da waɗanda ake samu a yanzu, da kuma waɗanda ake fatan a samu a gaba.
Musamman da yake mai girma gwamnan jihar Kano Malam Ibrahim Shekarau ya miƙa wa majalisar dokokin jihar Kano daftarin kasafin kuɗi na gwamnatin jihar Kano na wannan shekara ta 2006, wanda ake fatan gudanar da ayyuka daban-daban don jin daɗin al'ummar jihar Kano. Muna fata za a ci gaba da kasancewa da NTA Kano a don ganin shirye-shirye daban-daban da muka tanada na barka da sallah gare ku a wannan tasha tamu mai albarka ta NTA Kano. Muna fata za a yi bukukuwan sallah lafiya a gama lafiya. To ga mai martaba Sarkin Kano na Alhaji Ado Bayero a tsaye akan dokinsa na ci gaba da karɓar gaisuwa ta jafi daga hakimai da 'yan majalisar sarki da dagatai da sauran mahaya dawaki da suka yi hawa a wannan sallah don gaida sarki. Nan rumfa manyan baƙi ce akan bene na Ƙofar Kudu, inda mai girma gwamna yake tare da sauran manyan baƙi a inda suke kallon sukuwar dawaki ta jafi da ake yi wa mai martaba Sarkin Kano Alhaji Ado Bayero. Ga alƙalin alƙalai nan, ga babban mai shari'ar jiha, kuma ga mahaya dawaki na ci gaba da zuwa, suna yin gaisuwa ga mai martaba Sarkin Kano Alhaji Ado Bayero. Yanzu wannan fili da muke cikin Ƙofar Kudu, gabar da yamma, kudu da arewa, idan ka ce za ka je Mandawari a yanzu aiki ne babba, cunkoson mutane. Haka idan kai gabas ka nufi Nasarawa, sauran lunguna daban-daban, duk jama'a masu motoci, masu babura, kekuna ne, duk sun ajiye abubuwansu na hawa sun taho wannan wuri domin kallon hawan daushe.
To, a halin da ake ciki dai, jahi na nan yana ta tafiya, hakimai ɗaya bayan ɗaya, ana zuwa ana ta kawo sukuwa, ana kawo jahi ga mai da ake na hawan daushe, wanda kuma daga shi ne in an gama jahi, hakimi zai tafi masauki.
To sai kuma hakimi na gaba shi ma zai taho tare da nasa jama'ar. Haka da ake ta yi, kamar da suka shigo wannan fili a cikin layi ɗaya bayan ɗaya, to haka ita ma gaisuwa ake zuwa ake yin ta ɗaya bayan ɗaya. Kuma kowane hakimi ya taho, mai martaba sarki ya gane shi, ko da wannan kwali da suke riƙe ko babu kwali, yau da gobe bata bar komai ba. Mai martaba sarki kowane ya san kowane hakimi ne ya shige, sai kuma wani ya biyo bayansa. Kuma alhamdulillahi abin ya ta tafiya a natse. Wurin nan an riga an jiƙa shi da ruwa, hukumar kashe gobara ta jihar Kano ta jiƙa wannan wuri da ruwa maganin ƙura. Har dai na san dawaki ba su cika son ruwa ba saboda kar su zame, amma dai alhamdulillah wurin ya bushe. Shi dama hawan daushe ba a yin jawabai a lokacinsa. Kuma Allah da iko, a 'yan shekarun baya kafin rasuwa mai babban ɗaki, wato mahaifiyar mai martaba sarki, yayin da sarki ya hawa in ya zo nan filin Ƙofar Kudu zai kaɗa dokinsa ya ga unguwar Gwangwazo ne, in za a je can kusurwa, mai martaba sarki ya sauka da kan dokinsa ya shiga cikin gida, je da gaida ita mai babban ɗaki, mata barka da sallah, kuma a yi wa juna fatan alheri. Kuma da Allah ya karɓa abarsa, an ci gaba da wannan hawa kamar da ake yin sa, illa dai cewar wannan kwana da ake shiga Gwangwazo an daina zuwa, tunda wannan abu an daɗe ana yin sa fiye da shekara 500, bai kamata a jingine shi ba, sai dai a raya shi. Kuma duk wanda yake bin yadda abubuwa suke tafiya a tsarin masarautar Kano ya san an samu ci gaba kaɗan ba, tun da kan Ita kanta fadar, kowane kewaye ka bi za ka san cewar ana mulki a fadar masarautar Kano. A daɓanta ya zama na zamani, garukanta, ko ina ka shiga zai baka sha'awa. To alhamdulillah, an bawa na baya abubuwan alheri. Wannan 'yan bindiga suke cashewa su ma domin bayyana murnar su.
Wasu daga cikin nasarorin da gwamnati mai ci ta samu. Distinguished invited dignitaries, we may wish to know that for about 30 months or thereabouts, the government of Malam Ibrahim Shekarau in Kano State has been putting in place a number of achievements and records to its credit. Recently,
To, har yanzu dai mai martaba sarki na tsaye akan dokinsa a ƙarshen lemarsa, kuma ya riƙe kandirinsa inda aka yi masa giwa. Ita giwa ba kamar da muka sani ta daji ba ce, wani yare ne a fada inda mahaya dawaki na kusa da sarki za su zo su kewaye wurin da sarki ke tsaye, wanda ba don kai in ce in karya ba, in ce ko kuda ya gifta, in dai sun gani da nuna zai cutar da sarki ne, Allah da su make shi. To hikimar ita wannan giwa kenan. Kuma duk wanda taho a doki ba zai je kusa da sarki ba, daga nesa zai ja birki ya tsaya ya gaisuwa kuma ya juya. To haka. To
Was the water treatment plant. We cherish it and we salute His Excellency. Other achievements include National for Peace and Stability, monumental achievements in the
To har yanzu dai hakimai suna ci gaba da zuwa suna gaisuwa ta jafi ga mai martaba sarkin Kano Alhaji Ado Bayero. Kuma masu kallonmu da sauraronmu, wannan ƙayataccen shiri na zuwa muku daga gidan talabijin na NTA Kano, a ci gaba da kawo muku shirye-shiryenmu na barka da sallah, wanda tun a jiya al'ummar musulmi a Kano da sassa daban-daban na Najeriya da ma na duniya suka yi sallar Idi ta layya. Muna fata Allah zai karɓi ibadunmu, kurakuranmu ya shafe mana su, ya kawo mana ƙarin arziki da wadata da zaman lafiya a wannan ƙasa mai albarka ta Kano da Najeriya baki ɗaya. To, wannan bindiga tana nuna alama kamar ko hakimai sun gama jafi kenan. To kuma abin da zai rage sai mai martaba sarki ya kaɗa kan dokinsa ya koma fada, sai kuma Allah ya kai mu gobe, kamar yadda na faɗa tun da zuciyar akwai hawan Nasarawa a gobe da safe. In Allah ya kai mu, da mai martaba sarkin Kano Alhaji Ado Bayero zai je gidan gwamnati domin ya yi wa gwamna barka da sallah. To ga su nan dai ɗaya bayan ɗaya suna ta harba bindiga su. Ita wannan bindiga suke bugawa ana shaida mai martaba sarki cewa an gama jafi, kuma da sun gama buga bindiga mai martaba sarki zai koma cikin fada, kuma sauran baƙi kowa ya koma masaukinsa. Sai Allah ya kai mu gobe, wanda Allah ya bashi ikon zuwa zai je shi wannan biki na hawan Nasarawa, wanda sarki da ke fita da safe da misalin ƙarfe 8 na safe tare da sauran mahaya dawaki zuwa gidan gwamnati. Shi hawan Nasarawa ya sha bamban da hawan Daushe, saboda shi hawan Daushe kamar da muka gani a yanzu babu jawabai. A gidan gwamnati kuwa gwamna zai jawabi, sarki zai jawabi, sannan kuma sarki zai fito tare da sauran mahaya dawaki a bi ta titin Lodge Road, a biyo ta asibitin Nasarawa, a bi ta roundabout na hotel ɗin Central Hotel, a bi titin Sani Abacha Way, wato Airport Road, a yanka ta gidan Coca-Cola, a shiga ta titin Hausa Iba Road, Cikin Sabon Gari ta France Road, a biyo ta gidan jaridu na Triumph, ta Wafa, a shigo Fage, a shigo ta filin Idi na Ƙofar Mata, a shigo ta ƙofar, sai a iso kuma fada sarki ta bakin Ƙofar Fitarwa, wanda shi ya kawo ƙarshen wannan biki. To waɗannan bindigogi da ake ji na gaisuwa ne da girmamawa ga mai martaba sarki, inda mai martaba ke ba da umarni ga su masu buga wannan bindiga. Kowanne ya buga ya gama aikinsa. To sai an gama bindiga baki ɗaya, mai martaba sarki zai koma cikin fada. Muna fata wannan shiri namu ƙayatacce a kun ji daɗinsa, wanda ya zo muku da gidan talabijin na NTA Kano a matsayin sana gwaranmu na barka da sallah ga mutanen jihar Kano. Muna fata a yi sanya lafiya, Allah karɓi ibadunmu, Allah sa kuma a yi sauran bukukuwa da mu. To ga su nan sun gama, suna murna, sun buga lafiya, sun gama lafiya. To, masu kallon mu, alhamdulillahi, za mu ce a duka-duka iya abin da za mu iya kawo muku kenan a cikin wannan ƙayataccen shiri na hawan daushe, wanda mai martaba Sarkin Kano Alhaji Ado Bayero tare da sauran mahaya dawaki suka yi a yau Laraba 11 ga watan Zulhajji, hijira Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama na da shekara 1426, daidai da 11 ga watan Janairu shekara ta 2006 daga nan NTA Kano. Amma kafin na yi sallama da ku, dole ne mu nuna godiyanmu ga dukkan waɗanda suka taimaka wannan shiri namu ya zo cikin nasara. Farko zan fara ɓangaren injiniyoyinmu, akwai Ahmed Jafar wanda shine jagoransu, akwai Adamu Ibrahim, akwai Yunusa Shehu, sai Abdulhadi Hamza. Sannan daga ɓangaren shirye-shiryenmu akwai Sadiq Suleiman, akwai Musa Yusuf, akwai Umar Hamid, sai masu ɗaukar mana hotuna Lamido Tafida da Bello Gambo. Sannan akwai Adamu Tasheri da Sani Abdu waɗanda suka taimaka wajen kula da kayayyakinmu a wannan wuri. Akwai Salisu Adamu wanda shine direbanmu, sai kuma Sani da Abbas waɗanda suke su ne ɗalibai masu koyon aiki a nan NTA Kano. Kuma muna nuna godiyarmu ga shugaban NTA Kano, Janar Manaja Ali Sale Bello ɗan Amadin Mubi. Muna fatan kun ji daɗin wannan shiri.
Ni ne Sani da muke cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu.